Oh, ɗan Nijar, ɗan Nijar. Abubuwa uku da suke burge ni game da ku 'yan Nijar. Abu na farko, kuna da kishin ƙasarku. Duk yacce ƙasarku take, duk a inda kuke a duniya ba kwa taɓa mantawa da ƙasarku. Abu na biyu, ɗan Nijar ba shi da girman kai. Duk ƙanƙantar sana'a ko ya take, in dai halak ɗinsa ce, zai nemi halak ɗin shi, to ba zai raina ta ba a duk inda yake a duniya. Sannan na uku, ɗan Nijar akwai shi da amana. Akwai ɗan Nijar da amana, an yadda da su a ko'ina a faɗin duniya fiye da yacce aka yadda da ɗan Najeriya. So don haka ɗan Nijar mutumin kirki ne. Sannan kai Bahaushen arewacin Najeriya da kake zagin ɗan Nijar, wallahi baka da ɗan uwa a duk duniya da ya wuce ma Bahaushen jamhuriyar Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu fahimtar juna, amin summa amin.
Ɗan Nijar, ɗan Nijar, ɗan Nijar. Sau uku ka ji na kira sunan 'yan Nijar ko. To in dai kana neman da mutumin da kawai shi koyis ne, shi kawai mutumin kirki ne, kawai ka samu ɗan Nijar, magana ta ƙare. In dai mutum ne wanda za ka zauna da shi yana ganin mutuncinka, kana ganin mutuncinsa. Ku zama na mutunci na ganin juna, to kawai aka ce ma ɗan Nijar, magana ta ƙare. Mu nan 'yan Najeriya ne, muna zaune yanzu a Libya. Ni yanzu zan zauna da ɗan Najeriya gwanda in zauna da ɗan Nijar so dubu. Kuma duk wanda zai tambaye ni ya tambaye ni, ina da amsar da zan ba shi.